Haƙiƙa dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma babban burin kowace iyaye na gari shine su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da na zamani, kamar yadda a ranar Lahadin nan da ya gabata makarantar Madrasatul Ta'alimu Sibiyan da ke Makarfi Road, Hayar Rigasa, cikin garin Kaduna suka gudanar da saukan karatun Alƙur'ani mai girma, wanda a wannan karin shine karo na shida, kuma ɗalibai 51 aka sauke Alƙur'ani mai girma. To hakan ya sa mu ma a nan shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan makaranta. To ga kuma yadda shugaban wannan makaranta, Dr. Salim Ahmad Salim, ya gudanar da jawabin maraba da baƙi a bainar jama'a.
Da jinjina da jinjinawa da kambama da kambamawa sun tabbata ga Allah, mahaliccin komai kowa, wanda ya yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa ya zama rahama a gare mu, ga wannan al'umma baki ɗaya. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muna wa kowa, da wanda suka zo da wanda za su zo, muna wa kowa maraba.
To daga bisani ne kuma wayannan ɗalibai suka kawo abin da ya sawwaka na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلون.
Wasu daga cikin 'yan agaji sun gudanar da fareti.
One singing about one step. Two.
Bayan kammala taron wannan sauka ne muka keɓe wasu daga cikin waɗannan ɗalibai, musamman waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai girma, inda muka ji ta bakinsu.
Husaini Muktar Musa. Saukan nan na ji ta lafiya lau, kuma Allah ya ƙara min basira.
Sunana Khadija Musa. Rana mai kamar ta yau ina jin daɗi, ina yin alfahari da wannan rana.
Ibrahim Abdulhamid Salis. Ina jin daɗi da farin ciki da murna.
Sunana Fatima Ahmad Salim. Ya ina jin farin ciki sosai da
Sunana Rabi'atu Abdulhamid Salis. Ya ina jin daɗi, ban taɓa mantawa da rana kamar ta yau ba.
Haka shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai kuma limami da halarci wannan sauka ya tofa albarkacin bakinsa.
Sunana Ubaidullahi Muhammad Sallah Imam. Duk shekara muna halartar wannan taro mai albarka a cikin wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Talimu Sibiyan, wanda wannan makaranta ɗaya ne daga cikin makarantunmu wanda alhamdulillah duk shekara mukan karantar da yara ɗalibai karatun Alkur'ani maza da mata. Su dage su ci da karatu sosai, su ma su zama malamai masu karantarwa wata rana.
To daga ƙarshe ne kuma muka sake keɓe shugaban wannan makaranta, Dr. Salim Ahmad Salim, inda muka ji ta bakinsa.
Dama Allah ya ga mana, wala in shakartum la azidannakum, in kun gode za mu ƙara mu. Kullum cikin godiya muke, salatin Annabi, istighfari, hailala, bai wuce wannan ba. Shi yasa ake samun wannan sirri na yawaitan sauka, yawaitan karatu, yawaitan fahami a wurin yara. Muna wa musamman DITV Alheri Radio da ita na shigan lungu da tsakuna don jawo alkhairi, don nuna alkhairi, don bayyana alkhairi. Kullum tun da muka fara da ku muke, kuma muna addu'a Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara muku ainihin daraja, Allah ya sa murya ku ta kai inda ba ku zata ba. Wannan makaranta ta Madrasatu Ta'lim Sibyan wal Irshad Islamiyya tana alfahari da DITV Alkhairi Radio matuka matuka, musamman kai da muryarka ta kai ko ina. Ga ka Bahaushe, amma sai ka zama Inyamuri, amma na Hausawa duk duniya. Allah ya ƙara lafiya.
Da taraki da kuma 'ya'ya, Allah ya musu albarka.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.